الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin 29 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 25 da wata na tara, watan Septemba, miladiyya haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta shekara 2022 miladiya. Ci gaba da karatun littafin Al-Akhdari na Abdurrahman Al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallaci mai tarin albarka na Premier Cassis. Yau za mu tashi darasi na tara da ikon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin fasali wanda yake fasali na 10, faslun fil haidi. Satin da gabata mun yi bayanin kan temama, haka ne? Yau za mu shiga bayanin abun da ya shafi, tunda mun kare tsarki wanda yake na gama gari, shine tsarkin da ya haɗa maza da mata. Kuma yanzu sai sabon karatu wanda mata ne kaɗai ya shafa, wanda hukunce-hukunce ne na mata banda maza a ciki, amma kuma da kyau yake kowane namiji ya ƙoƙari ya san wannan domin watan ya kiyaye zamantakewarsa da iyalinsa, zai iya walwale wasu shubuhat na rayuwa. Kafin mu shiga cikin karatu, zan so wani ya gwada min yadda ake yin taimama a takeice. Ya ake yin taimama a takeice da muka yi bayani? Na'am, ya ake taimama a takeice? Taimama satin da wuce ba ku zo karatu ba? To, am tafaddal. Da farko niyya. A aikace zaka yi min in gani. A aikace. Aha. Mun ji ka samu ran, ka samu komai, ka buga ta maga yadda ake yin ta. Sai ka shafa ma tun daga matsalar gashi har haɓar mutum. Masha Allah. Sai mutum ya watan ya shafa ma hannayensa. Shikenan ta yi da masha Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mali ya ce faslun fil haidi, fasli da ya zo ya karantar da mu watan bayanin haila. Idan aka ce haila, damun yurkhihi rahimul mar'ati ba'da bulughiha fi awqatin mu'tada. Wani jini ne shi haila, wani jini ne da mahaifa take tunkudo sa. Mahaifar mace take tunkudo wannan jinin bayan ta kai wasu shekaru a cikin wasu lokaci da suke sanannu. Mun shi ma'anar haila, jini ne wanda mahaifa take tunkudo da shi, take tunkudo da wannan jinin daga mahaifar mace domin isar wasu shekaru a rayuwa, da kuma yana zawa ne a wasu lokuta ba kullum ba. Wannan daga cikin addima'u tabi'iyya, domin dima'u tabi'iyya guda uku ne, jini da suke zo wa mata guda uku ne. Akwai dammul haid, jinin haila, akwai dammun nifas, jini na biki, sannan kuma akwai dammul istihada, jini na rashin lafiya. Kowa ya kamata ya san wannan, kuma kowanne yake da karatu mai zaman kansa. To ya siffar jinin hailan yake, ya ne siffar jinin haila yake? Ɗan uwa, wannan jinin da yake fitowa mata a mara yana tabbatar da cewa ma'ana mace ba ta da juna biyu ne, yana Wato nuna cewa ishara mace ba ta da juna biyu. Mata da ta fara yin haila a duniya, a wasu ƙauli na malumai ta ce watan Hawwa, matar Annabi Adam alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, bayan sun ciyo itaciya a cikin aljanna, bata yi haila ba a aljanna, sai da aka sanya ta a cikin wannan duniya ta fara yin haila. Wasu ka ce a'a, wata mace ce da take yawan sabo cikin Banu Isra'il. Amma mafi kaulin rijahi, malumai sun fi marajjaha wancan zance watan na farin. Da haka jinin haila jini ne wanda yake watan wanda yake da baki, sannan kuma jini yake da yana da kaburi, za ga shi kamar ƙonannen jini, sannan kuma yana da ƙarni wajen iska, iskansa akwai ƙarni a cikinsa. Ina fatar mun fahimta. Yana da bambanci da irin wannan jini da za a yanka dabba ko ka yanka hannunka jini ya fito, tana da bambancin sa. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma kamar da za mu gani, mali yake cewa wan nisa'u mu'tadatun wa mu'tada mubtada'atun wa mu'tadatun wa hamil. Mata a ɓangaren jinin haila sun kashe kashi uku. Kashin na fare mubtada'a, wanda yanzu ne za ta soma fara haila, ita bata taba yi ba, yanzu ne za ta fara haila. Haila na daga cikin abun da ke nuna cewa mace tami ta balaga, domin balaga tana nuna daga ababe guda uku ke nuna cewa mutum ya balaga. Abu na fari, in namiji ne ya kai shekara 15. Duk wanda ya kai shekara 15 ya balaga, ana rubuta masa aikin alkhairi in yayi, kuma ana rubuta masa zunubi in yayi. Abu na biyu, gashin mara ko wani hamata ya fito masa. Idan mutum gashin mara ya fito masa, ma namiji ko mace, to alama ce ta mi ta ya balaga. Abu na uku shine watan mafalki, mutum yayi mafalki yana saduwa da mace har ruwa su zo masa, ya balaga. Sai a ƙare a ƙari akan wa'annan guda uku, sai ka ƙara wa mace abu guda biyu, sai ne kenan abu biyar kenan cewa mace ta mi ta balaga. Abu na farin haila, ta zamanto tana haila. Abu na biyu kuma watan nan nasu fito a kirjinta, duk yadda nan nasu fito a kirjinta alama ta mi ta balaga. Kuma haila na nuna cewa idan ka ga yadda ta fara haila, to yana nuna cewa mahaifarta a tsaf take gun wajen dokar ciki, za ta iya ma'anar dokar watan juna bi. Shine mubtada, yanzu ne ta soma, bata taba yi ba, yanzu ne ta fara. Yace wa mu'tada, daura ta saba yi, ta yi dai ta yi bi, ko ta taba yin ma ta taba yin hailar. Sannan wa hamil, da kuma mai juna bi. Duk da za mu ga wasu maganganu akan mai juna biyu tana haila ko ba ta haila, mace da ciki shin tana yin haila ko ba ta yin haila? Auli mafi rinjaye abin da Qur'ani ya tabbatar da shi da kuma likitanci shine watan raraman ka samu mace da ciki tana haila. Abinda yake dabi'i, abin da yake na cirewa jikin mutum, musamman ma a mace, daga lokacin da Allah ya bata juna biyu, to hailan take doke mata, hailan take dokewa. Saboda a likitance na addini yana cewa da wannan jinin ake sarrafa ya zamanto abincin da ake ciyar da wannan yaron da yake cikin cikinta. Haka lokacin da mace take shayarwa, shi kanshi malamai sun tattauna kuma likitoci sun bayanin cewa yake da wuya mace ta yi wato ta yi haila. Allah subhanahu wataala ya tada mu. Da haka mata kashi uku ne: akwai da yanzu ne ta soma haila, akwai wadda ta taba yi, akwai kuma mace mai juna biyu. Sai malaka cewa lil mubtada'ati 15 yawma, 15 yawma, wadda ta soma fara haila, to hukuncinta jininta iya adadin lokacin da zai doka shine waton abin da ya shafi kwana 15. Ma'ana za ta iya zub da jini, jini ya dinga zo mata yana kwararo mata tsawon kwana 15, wanda malumai sun tattauna akan na farin bidayatul sin, a wane shekaru ne mace take fara haila. Suka ce babu wasu shekaru sanannu, babu wasu shekaru sanannu da musulunci ya tabbatar cewa idan mace ta kai wannan shekara za ta iya fara haila. Suka ce haila ya danganta ne daga yanayin jikin mace, daga jikin mace da kuma yanayin ƙasa da take rayuwa a ciki. Wata a shekara 9 ta fara haila, wata kuma sai ta kai 15 bata fara haila ba, wata sai ta kai 18 ma bata fara zubda jinin haila ba. Daga yanayin ɗabi'ar mace ne da kuma yanayin inda take rayuwa, shi ma yana taimakawa wajen Da kuma irin yawan abincin da take yawan ci, shi ma yana da cikin abun da ke taimakawa wajen kawo jinin haila. Shi yasa Aisha radiyallahu anha wa ardaha, a cikin abun da ya zo daga wagunta, idan mace ta kai shekara 9, idan mace ta kai shekara ta, take cewa waton ta isa, ta kai matsayi na ɗiya mace. Daga lokacin da mace ta kai shekara 9, in ji Aisha, ta ce to ta kai ɗiya mace. Amma ba kowace mace bace a yanzu take da shekara 9 kuma take kai ɗiya mace, saboda wata kana ganin ta jikin wata Allah mata kashin girma ko wata kuma ga ta nan masha Allah matsatsa ce, kuma sai ga jikin sai a hankali. To irin wannan ba so tari ba za ta jinin ba zai zo mata a wannan shekarun ba. Abu na biyu, tsawon lokacin haila. Malam ne ya ce a nan yayin da ta fara haila, tsawon lokacin ta take yin kwana 15. Amma abin da yake gun malumai, abin da Ibn Munzir rahimahullahu ta'ala ke cewa, malumai suka ce haila ba ta da karanci wajen kwanaki, kuma ba ta da karanci wajen adadin kwanaki. Karancin kwanaki, a ce ga iya adadin ƙarancin kwanakin da mace za ta yi na haila, to babu shi. Sannan kuma ga iya adadin da mace za ta yi na haila, iya adadin kwanaki, babu shi. Kaga nan malam yayi estimate ne, estimation ce malam yayi, cewa mace wadda ta fara haila za ta iya watan kwana guda 15 tana zo da jini. Sannan kuma a wannan kwanakin gaba ɗaya ba za ta yi sallah ba, sallah akan ta haramun ne, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, sai dai babu rankon sallah, amma kuma za ta rama azumi. Sannan ba za ta yi tsawafi ba, ba za ta je ɗakin Ka'aba ba lokacin take cikin jini ta yi tsawafi. Sannan kuma bai halitta mijinta ya kusance ta da niyyar kwanciyar aure, haramun ne. Abinda malamai suka yi mas'ala a kansa, suka tattauna shine, to ya halitta mijinta ya sake ta lokacin da take cikin jinin haila? Malamai suka ce haramun ne a sake mace a cikin jinin haila. In kuma ta kama sakin, an yi sakin, to ana kiran shi da at-talaqul bid'i, saki ne da ake a bid'ance, bai yi ba ta huskar zartuwa. Duk wanda saki matarsa tana haila, to ta saku, amma wannan sakin ana kiran shi saki nami, sakin bid'a. Abinda aka so shine Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Sharadin sakin mace shine waton ka sake ta dan iddata. Miye iddata? Ka tabbatar kafin ka sake ta tayi jini, jini na baka yi kwanciya da ita ba, lokacin zaka iya mata saki. Sannan kuma zaka sake saki ɗaya, saki ɗaya. Saki uku bid'a ne, mutun ya saki matarsa saki uku watan bid'anci ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu da aikata bid'a. Da haka haila ba ta da iya adadin kwanaki a ce kwana kaza ko kuma kwana kaza. Wata za ta yi haila tsawon kwana 3, wata kwana 5, wata kwana 7, wata ma za ta haura ma wa'annan kwanakin ko. To wanda ta fara za ta iya kilga har tsawon kwanaki 15 jini na zo mata. Sai malai ce walil mu'tadati adatuha, wadda ta saba yin hailar kinan, ta yi ɗaya, ta yi biyu, to ita kuma adadin kwanakin hailanta sai ta kilga can jinin da ya gabata. Misali in yanzu ne za ta yi jini na biyu, sai ta kilga jinin farko kwana nawa ta yi. In ta yi kwana 7, to yanzu ma sai ta kilga kwana nawa? Kwana 7. Shine iya adadin kwanakinta na haila. In kwana 5 ta yi, za ta kilga kwana 5 ne. Ina fatan mun fahimta. Malati fa in tamada bi haddamu, idan kuma jinin ya zarce daga jinin ya zarce akan ta, misali tana yin kwana 5, sai kuma jinin ya kwana na 6 sai har yau ta ƙara ganin jini, to malai ke cewa zarat thalathata ayyami, sai ta ƙara kwana 3. Idan tana yin 7, yanzu sai ta ƙara kwana nawa? Kwana 3, sai su zamanto kwana nawa? Kwana 10. In tana yin kwana 10, sai ta ƙara kwana nawa? 3, sai zamanto 13. A fahimtar malam a nan haka za ta yi domin ta bambanta. Amma duk da za mu zo bayani akan cewa akwai jin da ake kira zammul istihada, jinin rashin lafiya, wanda yana da bambanci da jinin haila. Za mu ga miye wannan bambancin. To malai yake cewa fa in tamada bi haddamu, idan jini ya zarce a kwanakin da take yi, ta saba yin kwana 3, sai bayan kwana 3 kuma ta ga jini har yau ya zarce kenan ko, to malai sai ta ƙara kilga kwana 3 akan wannan jinin. Duka wannan jinin yana cikin jinin haila a fahimtar al-Imam Malik. Duk da suna ganin cewa daga lokacin da mace jinin hailarta kwanakinta suka zo mata, jinin ya zo mata, to kuma sai a dinga sanya shi a cikin lisahin dammul istihada, jinin rashin lafiya, ba jinin haila ba ne. Malam ce malam ya tajawaza 15 yawman, matuƙar bai wuce kwana 15 ba, za ta dinga karawa ne, ta dinga ƙara kwana uku uku akan jininta har a zo kwana 15. Idan aka zo kwana 15, kwana na 16 sai ta ga jini, to yanzu jinin mene ne wannan? Jinin istihada ne, jinin rashin lafiya ne, ba jinin haila ba ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda a iya fahimtar Imam Malik, kwanakin haila ba sa wuce kwana 15, jinin haila ba zai wuce kwana 15 ba. Idan ya wuce 15, to wani jini na daban, ba jinin haila ba ne. Mafhum? Tayyib. Malati walil hamili, da kuma mace mai juna biyu, mace mai juna biyu, duk da mun ce mace mai juna biyu kauli sahihi ba ta yin haila. Kauli mafi rinjayi mace mai juna biyu ba ta haila. Ina ba ta mun fahimta. Shi yasa ai ita mace mai juna biyu idan mijinta ya rabu da ita, to ba a zancen kilgon haila. Tunda idan mutum ya rabu da matarsa, to za ta zauna ne tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, za ta yi jini guda uku ne, za ta yi jini guda uku, ta yi jini na ɗaya, ta yi jini na biyu, ta yi jini na uku. Tana yin jini na uku to ta ƙare idda, yanzu an baiwa wani damar ya nemi aurenta. Sannan kuma kai ma idan kai saki har ta yi jini uku baka maida ta ba, in ka zo wajen ayi kome tace ba ta yi, to babu ta ƙarar da zaka daga. In kuma tace ta koma da kai, sai ka biya wani sadaki, sai an sake sabon aure. Ba ku bayyana matsalar ba, kun gane? Mutum ne saki matarsa, sai ta yi da idda ta ji muka ce jini nawa? Jini uku. Za ta yi bayan jini da ta yi gidansa wanda ya rabu da ita ba bai kwanta da ita ba, to sai ta kilga jini uku. Tana gidansu ko tana gidanka, sai ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku. Idan ta yi da wannan jinin guda uku baka me da ita ba, yanzu in ka dawo kace kana son a koma, to sai in ta yarda. In kuma in ba ta yarda ba, ba za ka tilasta mata ba. Amma idan mutum ya saki matarsa ba ta yi da idda ba, ba ta yi da idda ba, sai ya dawo a mayar da ita, ba ta dama ta ce ba ta yarda, ta komawa. Kuma duk duniya ba wanda sai hana mai matarsa. Haramun ne wani ne mai aurenta, haramun ne ta tsaya da wani suna fira, haramun ne su yi mu'amala da wani a rayuwa. Amma tana ida idda kam, to an baiwa duk mai so ya zo dama ya shi ma ya tallata, ya aza kandida cirkin sa, sai ka zo ka aza takararka. In Allah ya sa za a yi da kai, to walillahi alhamd. In kuma tsohon mijinta ya dawo ya ce shi ma yana son ta, shi ma sai shiga cikin ɗan takara. In ya kasa, to walillahi alhamd. In aka sa shi kuma sai shi sai ya haƙuri. In ya kasa, za a yi auren ko sai bai sadaki, sai ya biya, za ta ga sadaki, a biya sadaki, sannan kuma a sake sabon daman sabon aure. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wanda akwai rikici cikin saki kware da gaske. In saki ɗaya ne mata ta ida idda, malumai sun tattauna. Yanzu idan ya koma gidanta, ita koma gidansa, ya sake sakinta, yanzu an komo famur ko kuma akwai wancan sakin? Ba san ko kun fahimta ba. Mutum ne ya daga gancin sakin matarsa, a ta ida idda, ya biya sadaki, aka daura aure, sai aka mayar da ita. An mayar ta, an yi sadaki, aka kawo ta. Yanzu an gata a matsayin mi? Eh, a matsayin wata mata da ya auro. To yanzu tambaya, wancan sakin da ya mata to a farin akwai shi ko babu shi? Malamai sun yi ruwan fatawa a wannan wurin. Wani lokaci za mu zo da aqwa da ke muka zo babin talaqin, Allah yarda, cikin karatu na gaba za mu zo da wasu suka ce za a yi lisahi da wancan sakin akwai shi. Je karanta littafin Imamu, suka ce wancan sakin ma za a yi bina ya kasa. Idan ka kusura ka ƙara sakin ta, to saki da biyu ne, ba na farko ba, domin akwai sai an cike uku sokacin ake komowa famur, sai an kai troisième position sannan a dawo, sai a dawo famur. Ina ba ta kun fahimta. Suka ce kuma a'a, kawai za a yi ilga'in wannan sakin ne. To malai yake cewa walil hamili, mace mai juna biyu, ba'da thalathati ashhurin, bayan wata uku na juna biyun, 15 yawman, tana iya ta zub da jini na tsawon kwana 15. Duk da mafiya muka ce mace bata jini lokacin take haila, wa nahwi hada makamancin sa. Wa ba'da sittati ashhur, bayan ta kai wata shidda, bayan ta yi wata shidda take iya zub da jini, malaki ta 20, tsawon kwana 20 za ta iya yin haila tsawon kwana 20 saboda larura ta juna biyu.
Wa nahwi hada da wa nahwi hada makamancin wannan. Wannan mace mai juna biyu kenan, amma wanda ba ta da juna biyu tsawon kwana 10 sha nawa? 15. To in ba ta yi haila ba kwata kwata ma tana da juna biyu shikenan, kuma babu zancen hukuncin haila hakan ta. Malaka fa in qata ad-damu, idan kuma jini ya yanke mata, laffat ayyamuha hatta tukmil adataha. Mace ce take haila tana kwana 7, ku dinga lissafi tare da ni. Tana haila kwana nawa? Kwana 7. Ta yi kwana 3 sai jini ya doke mata, sai ba ta ga jini ba, ta yi tsarki. Ita ce take haila, ta dabici ta saba yi duk wata za ta yi kwana 3, 7 tana zubda tana haila. To yanzu kuma wannan watan da ya zo ta yi kwana 1 2 3 sai jini ya doke mata. Yanzu da yayin hukuncinta ba ta ga jinin ba, jinin ya yanke, sai da yi wanka sai sallah. Mai indahu ra'ayun akhar, wa ke da wani ra'ayi na daban? Na'am, za ta ya masha Allah, za ta ƙara kwanaki. Shi ne yake cewa fa in qata ad-damu laffat ayyamuha, idan jinin ya yanke lokacin haila ta bai ida ba, to laffat ayyamuha sai ta tattaro kwanakinta. Tunda kwana 7 take yi, yanzu gaba ɗaya sauran kwana 4 duka cikin me take? Cikin jinin haila take. Sai an zo kwana na 7 sai ta yi wanka, ta yi mi, ta yi sallah. Ina fatar mun fahimta. To yanzu mas'ala a nan kuma har yau, mace ce sai ta yi tsarki. Yanzu misalin babu magariba ba, kafin magariba sai mace ta yi jinin ya doke mata, tana kwana 7, yau rana ta 7 gare ta, sai jini ya doke mata. Yanzu in za ta sallah wace za ta yi? In za ta yi sallah wace sallah za ta yi? Kafin magariba ta yi, ana shirin yin magariba, magariba bata shigo ba, magariba bata shigo ba, amma ana kirdadon ta ga tanan ta zo gab, sai jini ya doke mata. Yanzu in ta yi wanka, to wace sallah za ta yi? Da magaribar? Eh, ita kanta magaribar bata yi ba, sai ta yo, sai ta an raga su musa mafuqaha wa aji. Magariba za ta yi. Malamai suka ce to idan lokacin la'asar bai fita ba sai ta yi la'asar. Masha Allah. Malamai suka ce irin wannan mas'alar, mace da magariba ba ta yi ba sai jini ya ɗauke mata, yanzu in za ta ramka sallah, sallah biyu za ta rama. Za ta ramka sallar azhar kin wannan wuni da sallar la'asar kafin a je magariba. Sai ta yi azhar, sallar azhar da ta wuce ta wannan wunin. Kusan dalili suka ce saboda sallar azhar da la'asar ake iya hada su wuri guda a yi su, ba haka ba ne? Yanzu wanda yake matafi zai iya hada sallar la'asar da sallar azhar wuri ɗaya ya yi su. Ina ba ta mun fahimta. Don haka ita ma to za ta hada azhar, sai ta yi sallar azhar na wannan ranar ita kadai, ta yi wannan la'asar, sannan kuma ta zo da sallar magariba. To mace ce haka idan jini ya ɗauke mata kafin ketowa alfijiri, kafin alfijiri ya keto sai jini ya ɗauke mata, wace sallah za ta yi? Sai ta yi magariba sannan kuma ta yi lishayi. Sallah biyu za ta yi, za ta haɗa magariba sannan kuma ta yi sallar lishayi. Wallahi mata suna gwabzawa da yawa, ana bayar mata da yawa sallah. Masa ko kuma ci karatun ba, kun gane matsalar? Kada mu wuce sai mun fahimce ta. Ko bai ci karatun? Jini ne ɗauke mata lokacin sallar subahin bai yi ba, lokacin sallar subahin bai yi ba, alfijiri bai keto ba. Yanzu idan za ta ramka sallar, za ta ramka sallar guda biyu ne, sai ta yi magariba sannan kuma ta sallar subahi, ta sallar isha, sannan kuma in yaso isha, idan subahin ta shigo sai ta sallar isha, subahi. Ina fatar mun fahimta, Mun fahimci wannan matsalar. Wallahu ta'ala alam. Allah ya datar da mu, Allah ya sa wannan saƙon mata za su ji da kyau. Wannan kuskure da mata suke ta yanzu, wata fa kawai idan jini ya doke mata kawai ba za ta la'asar kin ma ba za ta yi ba, sai kawai ta kirdadi magariba, sai ta yi magariba sannan ta ci gaba da sallolinta. An bi ta sallah guda biyu, Allah na bin ta bashin sallah guda biyu. In ta yi bisa rashin sani to kuma afallahu amma salafa, in kuma ta sani, in kuma To rashin sanin ma sai an tambaya, karatunta ne bai zo nan ba, ko kuma bata je ta nemi karatun ba ne. In bata nema ba ne, ba ta da uzuri gaban Allah subhanahu wataala, babu uzuri. Yasa dole ne irin wa'annan mas'alolin kowanne ya tsaya ya lura da kyawu. Wallahi matan mu kula da su a irin wannan mas'alolin, a dinga karantar da su su gane. Yasa Al-Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta risala, wani littafi ne kisa masa risalatu fi dima'i tabi'iyya, wani sako akan a cikin jini wanda yake na al'ada guda uku: jinin haida da jinin istihada da jinin biki da kuma jinin watan jinin istihada. Ya kamata a ce mata sun karanci wannan ababe. Mun fahimci karatu? Na'am. Eh. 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 Idan za ta farawa da sallar lokacin da ke kira don tsayi tsarki, sallar wace sallah ake farawa a wuni? Sallar subahin ko? To in za ta fara sallar, wani lokaci jini yake ɗauki in a dare na bakwai, kusa akwai tsakanin wuni da dare. In a dare na bakwai ne, a dare ne, to za ta fara ne daga sallar suba. In a wuni ne kuma daga sallar azhar za ta fara. In wuni ne take aiki da shi, to daga sallar azhar. In kuma da dare ne, to za ta fara daga sallar subahin. Wallahu ta'ala a'lam. Mun bai ta karatun ko? Masha Allah. To ya ake? Na'am, tafaddal.
Mashin abin da ke nufi, za ta zauna jiran ba za ta yi wanka ba har sai ta zauna jiran kwanukan al'adar ta saba sun cika, ko a za ta yi wanka ci gaba da ibada, in jini ya sake dawo kuma yankin wannan ya kuma yanke ibada.
Wata mas'ala shi ma wata mas'ala ce ta masha Allah ya tuna da ni wannan mas'alar. Mace ta take yin kwana bakwai misali, ai tana jini, sai jinin ya doke mata a kwana biyar misali. To yanzu idan ya doke, za ta je ta yi wanka ne ta yi sallah, tunda jinin ya doki tsawon kwana biyu, in ya dawo ta tsere sallah kula za ta yi ba. Suka ce abin da za ta yi, tunda tana yin kwana bakwai, ko da jinin ya doke mata, to za ta jira ne, ba za ta yi sallah ba sai ta tabbatar wa'annan kwanakin sun cika na hailata. Illa Allahumma za mu zo bayani akai, ya zamanto kamar ta ga alamun cewa yin tsarkin, akwai alamun da mata suke gane cewa su yi tsarki. Alama guda biyu suke gane mace ta yi tsarki. Alama ta farin qasatul bayda, wasu abu ne suke fitowa mace, wasu kamar ruwa haka, wanda suke nuna cewa haila ta ida, wasu farare da suka zo mata, to shikenan alamar tsarki ne. In ta ga wannan ta yi tsarki. Abu na biyu kuma aljafaf, shine gabanta ya bushe, ma'ana ta ɗauki abduga kaɗa koton ta sanya a gabanta, idan ta fiddo ta bata ga alamun haila ba, bata ga alamun jini ba, to sai ta tabbatar da ta yi tsarki. To in kuma jinin ya zawwa, domin akwai abin da ake kira dammul istihada, jinin rashin lafiya. Shi kuma bambancin sa, jinin idan ya zo, in jinin rashin lafiya ne ba jini ba ne na haila, in jini na rashin lafiya ne ba jinin haila ba ne. To game da sallar ta malamai sun tattauna akan abu guda uku. Na farin suka ce ta tawadda li kulli salatin, za ta dinga yin arwala kowace sallah, duk sallah sai ta yi arwala, amma kafin arwallan sai ta wanke gabanta baki ɗaya. Ko da ko buƙatar shiga makiyoyi bai kama ta ba, saboda tana zuda jinin istihada, to sai ta je ta wanke gabanta baki ɗaya, sai ta zo ta yi arwala, sai kuma ta yi sallah. Suka ce kuma a lokacin za ta yi sallah, to ta sanya abun da zai tare mata, zai tare wannan jinin, domin ta mai damul istihada ko tana zo da jini zai ta yi sallah, ko tana zo da jini inda ba haila ba ne sai ta yi sallah. Abu na biyu suka ce za ta jinkirta sallar azhar zuwa kafin la'asar, ta jinkirta azhar kafin la'asar ta zo, sai ta je ta yi wankan haila, ta je ta yi wanka. Idan ta yi wanka sai ta yi sallar azhar. Tana idawa la'asar ta shigo, sai ta yi sallar la'asar da wannan wankan. Ina fatan mun fahimta. Haka kuma sallar magariba ba za ta yi wa lokacin da ake yin sallar magariba, sai ta jira sai lokacin da isha za ta shigo, sai ta tashi ta yi wanka, ta yi sallar magariba, sannan kuma ta zo ta yi sallar Isha'i. A sallar subahi kuma za ta mata wanka ne ita kaɗai. Suka ce kuma magana ta ƙarshe, suka ce za duk sallah sai ta mata wanka. Abinda duk sallah sai ta yi wanka. Ita mustahada wadda take jinin rashin lafiya, ko da jinin yana zo mata, to malamai suka ce dole sai ta yi sallah, dole sai ta yi sallah, sai ta sanya irin yanzu da zamani akwai koton ko da yake tsaye da wannan jinin ba zai tararo mata ba. Suka ce tana da hali guda uku. Na farin, akwai buƙatar ita wadda take da wannan jinin to ta san kwanakin hailata, ta san kwana nawa take yi. Misali yanzu tana yin kwana 5 ko kwana 4, to idan kwana 5 suka zo mata jinin bai doke ba, jini bai doke ba, to yanzu fatawan malamai wa'annan kwanakin da bayan kwanan hailata, to ta shiga cikin damul istihada, ta shiga cikin jinin rashin lafiya. Mun fahimta? Sai ta sanya kanta cewa yanzu ba haila take yi ba, me take yi? Jinin rashin lafiya. Daman tana yin kwana 5, sai biyar kin suka cika. A fatawar wanda ba Imamu Malik, dan Imamu Malik za ta jira ne za ta yi kwana nawa, ta ƙara kwana 3. Amma jamhurkin malamai sun tafi akan cewa a'a, adadin kwanakin da ta saba duk wata tana yin kwana 7, yanzu kwana 7 sun cika, to abinda za ta yi shine sai ta sanya kanta ta yi tsarki, kawai sai ta je ta yi wanka. Wannan kwanakin da suka biyo bayan kwana 7 me take yi? Jinin rashin lafiya take yi. Abu nabi suka ce a'a, ya zama to ba ta da ilimi akan ba ta san adadin kwanakin da take yi ba, ko ta manta, ko kuma a'a yanzu ne ta soma yin hailar, ba ta da adadin kwanakin da take yin haila. To yanzu a nan ya zan wajibi akan ta ta bambanta, tantance tsakanin bambancin jinin haila da jinin rashin lafiya. Jinin haila da jinin rashin lafiya abu guda huɗu ke bambanta su. Abu guda nawa? Guda huɗu. Kowanne ya riƙe wannan, zan tambaye mun ƙarshen karatu. Abu na farin ɓangaren abun da ya shafi launi, kalar jinin haila baki ne, amma dammul istihada kuma ja ne. Jinin haila baki ne, jinin rashin lafiya kuma ja ne. Kun ji bambanci na farin kenan ko? Idan mace in tana so ta bambanta jinin haila da istihada, sai ta fara kallon launin kularkin jinin. Haila kamar an dafa jinin baki ne, shi kuma istihada jini ne wanda yake ja. Abu na biyu, watan jinin haila yana da kabri, yana da kabri. Shi kuma jinin istihada baya da kabri. Jini wanda yake sake haka, bai da kabri. Abu na uku, jinin haila yana da ƙarni. Kusan ƙarni? Malam Jabir, ka san ƙarni? To jinin haila yana da ƙarni, amma jinin istihada baya da ƙarni. Yanzu in kaga yinka jinin jikin ka gaskiya akwai ƙarni, bai da ƙarni ko? Amma jinin haila yana da ƙarni. Abu na huɗu da ake bambanta jinin haila da damul istihada shi da jinin haila baya sandarewa, idan ya jima ba zai sandare ba, amma jinin rashin lafiya yana dunkulewa, yana sandarewa. Bambanci guda nawa kenan? Guda huɗu. Na farin menene? Launi. Ya jinin haila yake? Baki. Jinin istihada wa? Ja. To abu na biyu, jinin haila yana da kabri, wancan baya da kabri. Na uku, yana da ƙarni jinin haila, wancan baya da ƙarni. Na huɗu, yana sandarewa, jinin haila baya yana sandarewa, wancan baya sandarewa. So ce abu na uku hukuncin ta shi ne zaman to bata san kwanakin hailata ba. Akwai da gasa wasu shushushu, wasu mata sakarkaru ne, ita wannan ma ta isa ta riƙe da kyawu, amma a dashe ba ta rate, ta san ko na nawa position kinta. Wallahi akwai su, akwai sakarkaru da yawa, rauni gare su ba sai an yi da gaske. Wata ma adadin kwanakin hailata ba ta sani ba, sannan kuma ba ta iya bambanta jinin hailata. To yanzu ba ta san bambanta jinin haila da jamul istihada, yanzu idan za ta yi, ita ba ta san adadin kwanakinta ba, kuma ba ta san adadin bambanci tsakanin jinin haila da jinin damul istihada ba, yanzu me za ta yi? Na'am, muwasa kwalwa. Ita ba ta riƙe kwanakinta ba, ta san adadin kwana nawa take ba ta na jini, sannan kuma ba ta iya bambanta tsakanin damul haid da damul istihad.
Yanzu ita ya za ta yi? To in bai tsaya ba sai ta yi gida kwana nawa? Kwana 15. To in ya wuce 15 kin wayansu? Eh, malasai ta ce irin wannan mas'alar, idan mace ta samu kanta irin wannan matsayin, bata san kwanakin hailata ba, kuma ba ta iya bambanta launin jinin haila da damul istihada, to abun da yake akanta, makusantanta, ƴan uwanta suke kusa gare ta, sai ta tambaye su kwana suke yi. In suna yin kwana 7 ko ita ma ta dora maka kanta kwana 7 take za ta yi. In suna yin kwana 5, ita ma kwana 5 za ta yi. Mun bai ji matsalar, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya datar da mu. Wannan a taƙaice wasu hukunce hukunce da suka ba dole ba sai ƴan uwanta mata suke rayuwa da ita, wanda suke rayuwa da ita. Idan ka samu bambanci, wata tace uku, wata tace biyar, sai ta hukunci akan biyar kin. Eh, sai ta hukunci akan masu yawa. Mun bayyana. Allah ya datar da mu. Karatun fiqh kenan ko akwai caza ƙwaƙwalwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mali yake cewa wala yahillu li haidi, baya halitta da mace mai haila salatun tayi sallah. Wannan mata da yawa, musamman ƴan mata suna kuskure, malam Jabir, irin a taru gidan biki ko kuma tana tare da mahaifiyarta, sai jinin ya zo mata, ta tabbatar da jini ya zo mata, kuma sai ta tashi ta yi sallah, saboda wai kada uwar ta gane tana jini. Shi yasa dattizawan farin a shekarun baya, uwaye suna sa lura kware da gaske akan iyayensu mata. In ta fara, za a kwatanta mata ya za ta yi ta kare kanta da hailan, ya za ta yi ta tsaftace kanta. Wasu mata da yawa suna sakaci wajen kula da jinin haila. Shi yasa mafiya yawan mata yanzu, in ba wadda Allah ya tsare ba, infection ya addabe su. Ku dinga tambayar likitoci, wallahi infection ya addabe su, saboda galibin watan kakin ta yi aure ma, kakin ta yi aure, sai kaga bata sanya za ta tsaftace kanta daga haila ba. Ai wannan shi ke haddasa wasu matan sai kaga suna fama da matsanancin ciwon cikin lokacin haila, saboda a lokacin da take hailan ba ta tsaftace kanta yadda ya kamata. A uwaye suna kwatanta ma yara a shekarun baya, yanzu ma sai kaga yaran uwaye yanzu ba su damu da wannan karatu ba. Ya kamata duk uwa ta zo da diyarta ta kwatanta mata yadda ake yi a tsaftace kai a wannan gabar. To malam ce mace mai haila ba ta yin sallah, ba a sallar nafila, ba a sallar farilla, ba a yi, ba ta nafila, ba ta farilla. Ina ba da mun fahimta. Abu na biyu, mala ya ce wala sawmun, kuma bai halitta ta yi azumi, ba za ta yi azumi ba kwata-kwata, za ta jira ne sai jinin ya ɗauki mata, sai ta yi azumi, kuma sai ta ranka sauran kwanakin azuminta. To tambaya a nan, mace ce haila ta doke mata, tana jini kafin ketowar alfijiri, kafin ketowar alfijiri sai jini ya doke mata, amma ba ta yi wanka ba, to za ta yi azumi? Kun bai ce tambaya ta? Mace ce ta yi jini, sai kafin ketowar alfijiri sai jinin ya doke mata, amma ba ta yi wanka ba, aka kira sallah, aka alfijiri ya keto, kuma ta kudurta tana son ta yi azumi, za ta yi azumi kuma za ta yi ba? Na'am, za ta yi azumi. Eh, masha Allah. Hukunci kenan binayi akan mai janaba. Muka ce mai janaba sha da janaba zai yin sahur ko daga baya ya shi yayi wanka. To haka ita ma za ta iya yin azuminta. Ya abun nan, kamar da gasan idan mace ta ɗauki tana da azumi, saura minti 5 ko kuma saura minti 1 a sha ruwa, sai jinin haila ya zo mata, ya hukuncin azuminta? Wannan azumin na wannan wunin sai ta rama shi, sai ta rama shi. Ina ba ta mun fahimta. To idan ya zo mata jinin ya zo mata tsakiyar wuni, ta da azumi, sai jinin ya zo mata tsakiyar wuni, za ta kama baki ne kuma za ta ci abinci? Eh, Tsaki misalin da an kai azhar trezer sai jini ya zo mata tana azumi, yanzu za ta riƙe baki kamar kowa ta riƙe da ta azumi, ko kuma a'a za ta ci abincin ta ne? Eh, mun dai ittifaqin azumin babu shigo, tunda babu azumi za ta iya tsora san wata ta sha, iya so kuma ta rama wannan wurin. Allah ya datar da mu. Eh, wala sawmun, ba ta yin azumi, wala tawafin, kuma ba ta yin tawafi. Tawafi ta zo Makka ta yi tawafi ba za ta yi ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi an zo aikin haji da Annabi da Aisha radiyallahu anha wa ardaha, sai jini ya zo mata, Annabi ce ta je ta yi komai banda tawafi. Za ta je ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ayi wace ce duk abin da ake yi, ayi jiho, amma tawafin kan ba za a yi ba, sai in ta yi wanka ta zo ta rama tawafi. Ba tawafi da haila. Abu na gaba mala ya ce wala dukhulul masjid, ko kuma shigar masallaci. Bai halitta da mace mai haila ta shiga masallaci. Wannan mas'ala ce da malumai sun tattara suka ce ya halitta, ba laihi mace mai haila ta shiga masallaci, in ji wasu malumai. Suka ce abu guda huɗu ne musulunci ya haranta mata. Musulunci abu huɗu ne ya haranta wa mai haila: yin sallah da azumi da tawafi da kuma mijinta ya sadu da ita. Suka ce abu na biyar an yi saɓani akai, shine saki, mu bayani akan sa. Suka ce ababe kamar haka an halitta mata: za ta iya karanta alqur'ani mai girma, za ta iya zama cikin masallacin kansa, sannan kuma za ta iya ambatan Allah, za ta iya karatun alqur'ani. Amma malace nan bi halitta ta shiga masallaci. Wa alaiha qada'u sum, malace ya zan wajibi akan ta tarawa azumin da ta sha, kwanakin da ta sha. To wata mas'ala a nan, ni ban san ina mata mu suka samu wannan fatawar ba. Idan mace ta sha azumi guda biyar, in za ta ranga sai a ce sai ta rama da shidda. Kun taba jin wannan? Kuma da yawa mata sun sha irin wannan tambayar. Mace ce ta sha azumi guda biyar ko guda bakwai, yanzu in za ta ramko azumin sai a ce wai sai ta yi ta ƙara ɗaya. Wannan bai da asali a cikin musulunci. Ɗa biyar kika sha, ɗa biyar zaki ramka, ɗa uku kika sha, ki ranka ɗa uku. Mali ce duna salati, amma ba a rankan sallah in ba irin sallar da muka yi bayani ba, irin kamar azhar da za ta haɗe da la'asar, magariba da lisha da za ta iya yi. Mali ce wa qira'atuha ja'iza, karatunta ya halitta. Ya halitta mace me haila ta yi karatun alqur'ani, sai dai ba za ta ɗauki qur'anin ba, ba ta ɗauki qur'ani, amma za ta iya karanta shi, ta zauna ta yi tilawa, ta saurara maɗiyanta karatu, ta gyara musu, duk za ta iya yi. Kun ga wannan abin ya, amma ta ɗauko qur'anin, a'a, la yamassuhu illa mutahharun. Su qur'ani, saboda qur'ani babban ne ko, eh, ba a ɗauka shi sai da tsarki. To da ba za ta ɗauki alqur'ani ba, amma za ta iya karantawa kam, za ta iya karantawa. Mai janaba ne malamai suka me yake da suna, malamai sun tattauna a wannan mas'alar. Kamili ba haramun ne ba ta doka gaba ɗaya, amma juzu suka ce wata za ta yi, suka ce za ta yi doka, suka ce ba za ta yi doka ba. Kauli mafi rinjaye, in buƙatar dokar ta kama, shine ta yi tsarki, ta yi arwalla, ta doka wadan ba laifi. Wannan shine musamman ma mai karantar da mutane addini. Idan ba a ce malama tana haila ba za a yi karatu ba, kaga ai kuma an ci baya ko an ci baya. Sai a dibi maslahar, za ta iya yin karatun, ta saurara mu ɗaliban, ta ƙara musu, kuma juz'i za ta iya doka. Amma Qur'ani kan kamil bai halitta gare ta, bai kamata ba a ɗauki Qur'ani abin da yake kamili. Mun fahimci wannan bayanin ko? Malace wala yahillu li zawjiha, bai halitta wa mijinta farjaha, al'aurata, ma'ana bai halitta da mijinta yayin kwanciyar aure da ita, wala ma baina surratiha wa rukubatiha, da kuma abin da ke tsakanin cibiyarta da guwayyanta. A rage cewa da mace mai haila, tsakanin miji da mata za a yin komi, amma banda annikah, banda kwanciyar aure, banda kwanciyar aure. Ina fata mun fahimta, mijinta bai halitta. To misali mutum ne ya sadu da matarsa tana haila, me hukuncin sa? Wanda ya sadu da matarsa tana haila, shi me hukuncin sa? Eh, ya ga ta haramun. Yanzu me hukunci, me a kansa shi? Na'am, zai Zai istighfari. Kafara, me kafararsa? Eh? Me kafara wanda ya zo wanda ya sadu da iyalinsa tana haila? Na'am? Baji ba? Bugu? Mudu ɗaya. Kafararsa zai ciyar. Kafararsa zai kafara zai ciyar. To har ita za ta yi kafara? Mana suka ce to idan da yardarta za ta yi kafara, amma idan kuma ya fi ƙarfinta ne ita babu komi a kanta. Haramun ne, Allah ya ce kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Kamar da ke faɗa, yas'alunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Allah ta anisanci mata a lokacin suke cikin haila. Amma mutum zai wasanni da iyalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake wasa da iyalinsa suna haila, sannan kuma yake kwantawa a tunanin Aisha radiyallahu anha wa ardaha tana haila, kuma sai ya karanta alqur'ani, kuma yake miƙo kansa a cikin masallaci na itikafi tana haila ta wanke masa kansa, kuma ta taimi ta gyara masa kai, ta shafa masa mai, ta shace tana haila. Kaga wannan duka ya halitta. Malike cewa hatta taghtasila, har sai tayi wanka. Wankan haila dai yake da wankan janaba, abin da ke bambanta su shine niyya. To mas'ala kafin mu shiga cikin fasali na ƙarshe da za mu liƙe a kansa. Mace ce mijinta ya kwanciyar aure da ita, bata yi wanka ba sai kuma jini ya zo mata, jinin haila. A kamar lokacin da ya kwanta da ita jinin bai zo ba, bayan kwanciyar ce sai jinin ya zo, sai jini ya zo mata, jinin haila. To yanzu wanne wanka za ta yi? Na'am? Ko bai ji matsalar? Ta da janaba guda biyu, ga janaba ta saduwa kuma ga haila. To yanzu ya za ta yi? Tana cikin haila za ta tashi ta yi wankan. In ta kare sai ta yi wanka nawa? Za ta yi wanka guda da niyya biyu. Ina batar mun fahimta. Wasu suka ce a'a, suka ce za ta tashi ta yi wankan janabar, in yaso in ta yi da haila kuma ta sake wanka, amma akwai aiki ƙwarai da gaske ko. Abin da yake kauli rajihi shine za ta jinkirta wankan janabar sai ta bai ta hada shi da haila, ta kudurta niyya guda biyu cewa za ta yi wankan haila da kuma wankan janaba. Ina fatar mun fahimta. Kuma za ta faɗa ne a cikin zuciyarta. Kuma idan ta yi wankan haila, idan mace ta yi wankan haila, to za ta yi sallah da wannan wanka? Na'am, za ta yi yin sallah da wannan wanka. Sai fasali wanda yake za mu liƙi kansa shine fasalun fin nifas, jinin biki. Idan mun yi bayani jini guda nawa? Jini guda biyu, damul istihada da damul haid ko? Yanzu mun gane bambanci tsakanin wayancan jinonin ko? Mun fahimce su? Masha Allah. To kafin mu shiga cikin sabon fasali, ya halitta a musulunci mace ta sha maganin da zai hana mata haila? Ya halitta? Na'am. Ko za a ga irin wayannan mata musamman ma da watan Ramadana ba ta son taram ko azumi, kuma a likitance su dokta suna ba da maganin da ke sa gini yake zuwa. Ya halitta ta sha wannan maganin saboda katta abun nan? Eh, malamai suka ce a ƙarƙashin wannan mas'alar suka ce tana da damar ta sha wannan magani da sharadi guda biyu. Da sharadi guda nawa? Guda biyu. Abu na fari, mijinta ya yarda, sai mijinta ya yarda, ya amince. Abu na biyu, sannan kuma a tabbatar a likitance idan ta sha ba zai illata ta ba, ba zai hauta mata da wani shin lafiya ba. Idan dokta sai a dinga aunawa, in auna an ga abun bai da matsala sai a bayar. Ina batar mun fahimta. To mas'ala ta biyu, ya halitta mace ta sha maganin da zai kawo mata jini? Za a goyi shi ma akwai maganin da shi ma ke kawo jini har yau.
Kun bayyana shi? Irin mutum, misali mutum ya yi rashin sa'a ya aure mace da ba ta son shi, ta san magani kullum cikin shi take. To ya halitta mutum mace ta sha wannan maganin? Suka ce in dai za ta, in dan gudu wata ibada ce, misalin yanzu kamar tana son ta ɗauki dan hutu, misali a ce ana Ramadan cikin zahi, kada ce ta bar ta sha magani saboda jini ya zo mata dan ta aje azumi, sai cikin sanyi ta rama. Suka ce bai halitta ba, bai halitta. In ma ta kama shi ma akwai buƙatar za a zub da jinin, suka ce dole sai mijinta ya amince. Mata da yawa hatta irin wannan fidilikin da mace take sha, irin maganin tazarar iyali da mata suke dokawa a likitance, malamai da dama sun tattauna akan wannan mas'alar. Haramun ne mace ta sha maganin doka cikin wata mijinta bai yarda ba, sai mijinta ya amince, sai ya yarda da wannan abun. Malai ce faslun fin nifasi, Allah ya sa mata su gyara ko Allah ya sa su gyara. Shi yasa kuma galiban ya kamata a ce likitoci sun ƙara mana ilimi akan a wannan abun. Galiban amfani da wa'annan magunukan yana haddasa wasu ababe a jikin mata. Shi yasa wata fa maganin bai mata, watan allurar ba ta yi mata, watan kuma tiyo ba yi mata. Kun bayyana masalar? Wata idan aka sa aka mata allurar to ta kama zama cikin jini ne fa, jinin zai dinga zo mata, kuma ba jinin haila ba ne, damul istihada ne. Shi kan shi kuma an ce jinin rashin lafiya, ashe ba ta da mi, ba ta da lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Mal ce faslun fin nifasi, fasli da zai karanta da mu game da jinin biki. Wanda duk wannan jinin ba ku yi mata ne ke yi ko? Allah ku gode ma Allah, akwai aiki kware da gaske. Ku tawa Allah godiya da ba ku da alaka da wa'annan jini nan ko? Malace wan nifasu kal haidi, hukuncin jinin biki kamar hukuncin jinin haila ne. Idan mace tana cikin jinin biki ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi tawafi ba, ba za ta yi azumi ba, mijinta ba zai zo mata ba. Ina ba ta mun fahimta. Amma kan in ya sake ta ta yi ta sauku. Sabanin mai haida da malamai suka tattauna mas'ala akan ta. Duk da ita mace mai ciki idda ta haife abin da ke cikin cikinta. Malam Jabir, idan mutum ya sakacin rabuwa da matarsa, ya saki matarsa a yanzu misalin muna 1953, sai ya sake ta 1953, ya sake ta, sai ta aihu a 1955, ta yi da idda. Ta kare idda, an kare shi kenan, ta yi da idda, tana aihuwa ida ta. Ai wani sahabi ya taba irin wannan, ya saki matarsa, tana aka zo ko da aka jima ta haihu, kawai ta yi da idda. Haka idan mutum ya saki matarsa da ciki wata sati ɗaya, to bai halitta wani ya aure ta ko sai ta haihu abin da ke cikin cikinta. Kaga irin wannan shi ake tausayawa mata, ko irin wannan iddar akwai wuya. Mace ta yi wata 9 tana zaune. To ba suka ce dan haka yake wajibi akan shi wanda ya da gangancin sakinta, to shi kula da abin da ke cikin cikinta, dole sai ya ɗauki shar jikinta sai ta haihu. Kuma in ta haihu, abincin da za ta ci hatta yaye yaron wajibi ne akan sai ya. Wallahi mata da ba su wannan ka'idar ba. Ina na sha faɗa nace da mata sun san ka'idar sakin aure da ake yi, duk wanda mijin ta rabu da ita da ciki, in dai yau mai wata factory, wallahi gobe ko an ce rabu da ita bai saki. Allah ya bata daman ta da sa za ta ci malku, dole aka mata malkun, da rana ta ce hanji dole aka da ta kaji dole ta ci. Allah ne ya ce a ciyar da su. Ma da ke cewa wan nifasu kal haidi fi man'ihi, duk abin da haila take hanawa jinin biki yana hanawa. Shi kuma jinin biki jini da yake zawwa yake mara masa take tunkudo da shi dalilin haihuwa, kafin haihuwar ko kuma tare da haihuwar. Wata jini yake zo mata kafin kwana 2 ta haihu, wata kafin kwana 2 ta haihu jinin zai ke zo mata. Idan jinin ya zo mata ba za ta yi sallah ba, saboda tana cikin mi dammul nifas, ba za ta yi sallah ba. Mala yake cewa wa aktharuhu 60 yawma, mafi tsananci in ya jima ƙwarai, in ya ɗauki lokaci yayi kwana 60. Kwana nawa? Kwana 60. Akwai jidali cikin zama cikin wannan tsawon ko? Fa idan qata ad-dam qablaha, idan jini ya yanke kafin cikar kwana 60 kin, idan jini ya yanke kafin kwana 60, Malike cewa au fi yawmil wiladati, ko kuma da ta haihu sai jinin ya doke, igtasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, sai ta yi sallah. In mace ta haihu a yau da safe sai aka tabbatar magaribar yanzu jinin ya doke mata, sai ta je ta yi wanka, ta yi sallah. Mun bayyana karatun ko? Duk da wannan nadir ne, nadir ne, yana da abin ya ce nadir kamar shaz, raramin abun yake a ce mace ta haihu yau jini shi doke mata yau ko ban sani ba, sai dai irin wanda aka yi wa aiki kuma dai jini yana zawwa wani lokacin, wasu kuma ba sa ganin yana da wuya mace ta haihu jini bai zo mata ba, abu ne wanda yake nadir, raramancin a same sa ko. Mali yake cewa to igtasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, kuma sai ta yi sallah. Fa in awada haddamu, idan kuma jinin ya ƙara dawo mata, fa in kana bainahuma 15 yawman, in tsakanin dokewar jinin wancan jinin nifasin, jinin biki, da kuma wannan jinin da ya zo mata akwai kwana 15, an samu tsawon kwana 15, fa akthar, kofi ya kwana 15, kana thani haidan, to jini na biyu haila ne. Kun bai ta maganar? Mace ce ta haihu, da ta haihu ta sai jini ya doke mata, misalin bayan kwana 15, misali lokaci ya ko bayan kwana 15 sai jini ya doke mata, jini na doke mata bai ƙara dawowa sai kuma kwana 15, bayan kusa kwanaki 15. To in an samu kwana 15 ko fiya 15, jini na nabi na miye? Haila ne. Amma idan ba a kai kwana 15 ba, in kwana 7 ne ko kwana 10, duka wayancan kwanakin na mine ne? Jini na mine ne? Na nifasi, na biki ne. Mun fahimta ko? Malata illa wa illa, in kuma ba haka ba, dumma ila al-awwal, sai a hada shi a cikin jinin farin, a cikin jinin rashin lafiya, jinin biki ne. Wa kana min tamamin nifas, sai zaman to cikar abun nan ne, cikar jinin biki ne. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Shi ma karatu ne mai zaman kansa. Wasu mata da yawa jini na doke musu sai su yi 40. Galiban adadin jini akalla wani wasu mata suka ce yana yin kwana 40, wata ma mata kai kwana 40 jini ya doke mata. Idan kuma jini ya doke miki yar uwa, baki kwana 40 ba, to sai ki yi wanka ki sallah, sai ki wanka ki sallah, sannan kuma ya halatta ki tsawafi, sannan kuma ki karanta, ki ɗauki alqur'ani mai girma, ki azumi. Sai dai wasu suka ce to ya halitta mijinta yi amfani da ita, wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a. To za mu ji me yasa, me dalilin a'a, kowa sai ya je ya nema. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Kuma duk wanda ya koma gida cikin mai mata, to sai ya je yayi ƙoƙari ya karanta da matarsa wannan babin guda biyu. In baka da mata kuma ka rubuta ka aje, in kai aure sai ka tabbaye ta, in bata ba da amsa ba to karantar da ita sai a wace wurin ko. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.